العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Buɗe mana wanduna. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi tun bayan hutun da muka tafi, a talhisu sifati salati nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, sallu kama ra'aytumuni usalli, na wannan babban malamin Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mana da shi baki ɗaya. In ba manta bai, muna 11 ga watan a Zulqa'ada, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan 6, shekara ta 2021 Nasraniya. Za mu tashi kusan shine karatun ƙarshe ko na biyun ƙarshe wannan karatun da za mu yi a wannan littafi mai albarka insha Allah. Malayin Allah ya gafarta masa ya ce da mu at-tashahhudul akhir wa tawarruk. Zai mana bayani akan yanda ake yin tahiya ta ƙarshe da yanda ake zaman at-tawarruk. Mala ya ce thumma yaq'udu lit-tashahhudul akhir. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama domin tahiya ta ƙarshe. Yace wa huwa, shi zama ko wakilahuma, zaman da tahiyar, ya ce wajibun, wajibi ne duk su biyan, da tahiyar da zama duk menene? Wajibi ne. Saboda me? Duk rukuni ne, zaman rukuni ne, tahiyar rukuni ce. Ina fata an gane. Mala ya ce wa yasna'u fihi ma sana'a fi tashahhud al-awwali, yana aikatawa a cikin tahiya ta ƙarshe abin da ya aikata a tahiya ta farko, duk yana yin haka. Me yake a tahiya ta farko? Yin tahiya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ya ce mana illa annahu yajlisu fihi tawarrukan, sai dai yana zama zaman tawarruk. Ya zaman tawarruk yake? Idan duk inda kuke a nan za ku hango ga irin zaman. Wannan shine zaman tawarruk. An gani ko? Ko wannan ko kuma wannan, duk tawarruk ne. An gani ko? Na to yana wannan ko wancan ame a halin zaman tahiyar ƙarshe. Ya ce yufti bi warakihi al-yusra ila al-ardi, yana zama da mazaunarsa na hagu zuwa ƙasa. Wa yukhriju qadamaihi, yana fitar da ƙafafuwansa min nahiyatin wahida, daga ɓangare guda. Ya kira waj'al al-yusra tahta saqihi al-yumna, yana fitar da ƙafa hagu ƙarƙashin me ƙaurinsa na dama. Ma nafiya kenan. Na'am, an yi haka ya faɗa. Muhawala kake ban gane ba ne. Za mu sake karanta ka ji. Ya ce ga siffar zama, ya ce yufti bi warakihi al-yusra ila al-ardi, shine sai ka fara gwada haka, nan ne hagu, to ya zo na ƙasa. Sai ce mana me kuma? Sai ce Min ila al-ardi, idan zuwa ƙasa. Wa yukhriju qadamaihi, yana fitar da kafafuwansa, min nahiyatin wahida, a ɓangare guda. Wa yaj'al al-yusra, yana sanya hagu, tahta saqihi al-yumna, aina ƙarƙashin yanda na zauna kira. An gani? An gani yanda na zauna wannan ai gashi a ƙarƙashin nan, kuma ga su min nahiya wahida. Ina fata an gane. Na'am. Sannan ya zo kuma kamar yanda irin wancan zaman na haka duk gaba da ya tabbata, kamar yanda duk wanda ya koma wancan zai gani babban littafin. Na mala ya ce mana wa yunsibu qadamahu al-yumna, haka nan wani lokacin yana me yana kafe kafarsa ta dama, kamar yadda yanzu na nuna. Wa yajuzu farshahuma ahyana, ya halatta ya shimfida su wani lokaci. Ya ne shimfida su? Eh, haka an shimfida su. Ya ne Abdulrahman? Shimfiɗa a aka
Farko wanda kai shi ne shimfiɗa.
Wannan ne shimfiɗa. Shi ne wannan shimfiɗa ke. Wannan ya shimfiɗa, wannan ya shimfiɗa. Ya ce a hayanan, a hayanan shi ne shimfiɗa. A hayanan yana ba shi ba ne. Ai kare ba, kare ai ba haka yake ba. Zaman raƙumi, zaman raƙumi ai abin da ake hani akan zaman raƙumi wajen tafiya sujjada, wajen tafiya sujjada. Na'am. Yace wa yulqamu kaffahu al-yusra rukbatahu ya'tamidu alaiha. Yace wa yulqamu kaffahu al-yusra, yana me asali daga luqma ne, lauma ko kuma yana laumace tafin hannunsa na hagu, rukbatahu ame manufa yana ɗora akan gwiwarsa, ya atamidu alaiha, yana jingina a kansa, manufa yana ya kenan. Na kaffahu al-yusra rukbatahu, ya kenan. Eh, shine yana jingina da shi ba, ƙarfinsa yana nan. Ya ce ya tamidu alaiha. An gane wannan babin ko? Kenan mala ya koya mana yanayin zama da ake na ƙarshe, zama kala-kala. Na? Aya, ƙarfinsa yana nan. Gashi, an yi nan wannan haka. A tahiyatullah. Gashi yadda ne, haka ne na dakura na dakura. A yadda ake zaman ne, amma ƙarfin ya dawo ɓangaren hagu. An gane ko? Mala ya ce wujubu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'awudu min al-arba'i. Yace to ka sani a tahiyya ta ƙarshe da akwai wajib yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma neman tsari daga ababe guda huɗu, wajibi ne wannan. An gane? Na.
Wannan kuma ɗayan zaman nan.
Na.
Na zaman ƙarshe.
Dole ne iqa din ne, ai kala kala ne.
Ya ce wa yajibu alaihi, ya wajaba ga shi mai sallah, fi hadha tashahhudi, a wannan tahiyya ta ƙarshe, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Manufa ko da an samu saɓani a tahiyya ta farko, to ta ƙarshe wajiba ce. An gane? Yace ya wajaba. Wa qad zakarna fi at-tashahhud al-awwal ba'd siyaghiha, mun ambace wasu sigogi na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyya ta farko a baya in an tuna. An gane? Ya kawo mana guda biyu ko uku ko? Amma wancan ya kawo mana wajen guda takwas a cikin sifatu salatin nabi wancan. Na'am. Malam ya ce mana wa ay yasta'ida billahi min arba'in, kuma dole ne isti'aza da Allah da ababe guda huɗu. Ya ƙulu zai ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ko yanda ya zo a wata ruwaya, Allahumma inni a'udhu bika min an-nar wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Waɗannan ababen guda huɗu dole ne sai mutum ya yi isti'aza da su. Kaga neman tsari da azabar jahannama, kowa ya san azabar jahannama kamar yadda Allah ya ba mu labari, inna azaba kana gharama, ko azabar ta bala'i ce sosai. Haka nan azabar kabari, mun kakkawa hadisai a baya wanda suke mana bayanin yadda ake azabar kabari dogaye a baya in an tuna. Sai fitnatul mahya al mamat. Fitnatul mahya ita ce fitina ta rayuwa, shine duk abin da ake bujiro mutum da shi na fitina a cikin rayuwarsa da sha'awa ta rayuwa, da kana kan tafarki sai wani abu ya ɗebe ka sai ka kauce, wata kana kauce sai mutuwa ta zo ma sai ka mutu akan haka. Da haka a nemi tsaron Allah da waɗannan ababen. Sai wa min sharri fitnat wal mamat, sharrin na abun mutuwa, kuma sharrin abin nan fitina ta mutuwa shine me tambaya ta kabari, kamar da malamai suka faɗa, tambaya fitina ta kabari da kuma tambaya ta mala'ikun nan guda biyu. Sai fitina ta masihu dajjal kuma, wannan mun sha ka hadisan ko, wanda da a hadisan suna bayanin shi dujjal zai zo da wasu ababe wanda sun saba hankali, za ga kamar mu'jiza kamar kuma allantaka, wanda Allah ya ba shi dama ɗan lokacin da zai yi kwana 40 a duniya, kamar da mun sha kawa kwana ɗaya da zai na farko kamar shekara, na biyu kamar wata, na uku kamar sati, wago kwanaki kamar kwanakinmu ne. Na'am, da haka wannan mukula ya zo a daga wani magabaci da ya kawo hadisin, sai ce da sai ɗansa ya ce, baba ni ai ban san wannan ba. Ya ce, ya ɗana baka taɓa wannan addu'a ba? Ya ce kamar mai ta duk sallolin da kake, wani ba baka da sallah. Za ka mukula, magabata sun kula da wannan addu'a sosai, shi yasa suke ganin wajiba ce a cikin sallah. Sai addu'a qabla salam, wannan manufa ka gama yin abu na wajibi kenan. To kuma ana yin addu'a kafin ayi sallama. Yace thumma yad'u li nafsihi, mala ya ce sai wa kansa kyakkyawa addu'a bima badalahu, ga abin da yake so. Wannan kuɗi yake so, wannan ilimi yake so, wancan aure yake so, wancan talauci ya masa ya so yake Allah ya fitar da shi, wancan baya da lafiya, wancan gida yake so, wannan wata yake so kuma tana dan gara shi, shi kuma baya yana ganin duk duniya ba ce ta kaita, ba zai iya rabuwa da ita ba. An gane? Duk kuma mai za ka roƙa a ciki. Na? A ne ban ce ba. An gane? Ya ce mimma tabbata fil kitabi was sunna. Ya ce ya addu'a cikin abin da ya tabbata cikin Qur'ani da sunna. Rabbana atina fid dunya, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, zuwa ƙarshe. Wa huwa kathirun tayyib.
Yace yana da yawa kuma mai kyau ne. Fa in lam yakun indahu shay'un minhu, ya ce in ba shi da irin wannan addu'a da zai yi wacce ta dace da bukatarsa, da'a bima tayassara lahu, zai addu'a da duk abin da ya sawwaka gare shi, mimma yanfa'uhu fi dini aw dunyahu, cikin abin da ne abin da zai amfane shi a addininsa da duniyarsa, komai ya roƙa, ba wanda ya hana. Bai iya Larabci ba, ya da Hausa, ya da Yarabanci, ya da Kanuri, ai a cikin tahiyya ta ƙarshe ba wanda ya hana. Addu'a ba sharaɗanta sai ka yi Larabci, ba wanda ya sharaɗanta ma. Amma du'awul mas'ala kenan, amma du'awul ibada dole yanda ta zo haka za ka yi ta da Larabcinta. An gane? Ba za ka zo ka ce Allah ina neman tsaronka daga azabar jahannama, ina neman tsaronka daga azabar kabari, daga a ba za ka yi ba. Yanda ya zo da Larabci haka za. Na'am.
Misali a sujada, wajibi ne sai ka fara yin tasbih ai yawa, sai ka fara yi kafin kai.
Ai mana, ai shine na wajibi. Dole ne sai ka subhana rabbiyal a'la an kai sau uku ko sama da haka sai ka shigar da addu'a ka. Saboda wannan addu'a ita ce a wajen shine na sunna. An gane? Na sunna. Har wasu na ganin an ka bar wannan addu'a ma sai ka yi kabli. An gane? Saboda nuna ma muhimmanci.
Amma mutum bai iya larabci ba, wannan addu'a ba zai ta da Hausa ba.
Na'am? Wane subhana rabbiyal a'la?
Allahumma inni a'udhu bika.
Alama inna wa'in baka iya larabci zaka da wasu ba za ka yi ba. Minti nawa za ka iya? Ko nan da sati ne ka sanya littafin ka rubuta da gwara-gwara, in ka yi abin da ka ce Allahumma inni a'udhu bika ka karanta. Wani ka zo zama sai ka zaro takarda Allahumma inni a'udhu bika. Dole a haka ba laifi har lokacin da za ka haddace, ko kai jaki ne cikin sati 2 ka haddace in Allah ya.
Shi zai iya ka?
Eh?
Akwai wanda fa suke rani biyu bai wanke allonsa sau ɗaya ba.
Na?
Akwai wanda suke rani biyu bai wanke allonsa sau ɗaya ba.
Wanda suke rani bibe ko sau 1000 ne, abu ya iya noma amma ko bai iya noma ba, ya iya noma ba zai iya addini ba, wannan ba shi da uzuri wajen Allah.
Ai, na yi ko sau
An gane? Za ga wani ya ba duniya mahimmanci amma addinin malam mu da ba za mu iya, me zai hana ka iya? Wai shi ba da lokaci, ko ya ce kwakwalwar ba ta ja, amma kake gane da ake noma, yana ganin ƙasar nan zai ce wannan ƙasar za a samu alkhairi, wake za a yi?
Ko tana
Sai ya ce kai wanda ta shinkafa ce, duk dakikancin sai gane wala ba addini a nan ne dakiki. Eh, za ka bari wala ba su da uzuri, ba zai samu uzuri ba. Na'am.
Wanda bai iya Fatiha ba, bai iya Fatiha ba. Misali kamar sabon,
Wanda bai iya Fatiha ba saboda me?
misali irin sabon musulunta.
Sabon musulunta sai tasbihi, annabi ya koya mana ya tasbihi, ya takbiri, ya hamdala, sai ya tafi ruku. Shi ma gwargwadon kwanakin da zai koya. Ba wai ana magana ni sabon musulunta, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, a'a, gwargwado yana yi yana koya. Wannan shine mala ya ce mana at-taslimu wa anwa'uhu, sallama da nau'uka na sallama. Yace thumma yusallimu an yaminihi, sannan yayi sallama a damansa, ya ce wa huwa rukunun, rukuni ne, dole ne assalamu alaikum iya nan rukuni ne, dole ne. In kuma za ka yi dama za ka yi, kada kai ko da iya nan za ka za kaka irinta inda wasu ke assalamu alaikum, ya tsakiya, ya gefe, ya gefe, a yau guda kowa an masa wala ba dalili a kaka. Wani ko ba gani wani har sai ya ɗanyo gaba ba yanzu assalamu yana wani walla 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 kansa, wannan ba daidai ba ne. An gane ko? Na'am. Ya ce hatta yura bayadu khaddihi al'aiman, har sai an ga farin hammatarsa na dama, idan da abu ɗaya take kenan ko mayafi yasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi sallama ana hango farin hammatarsa na dama. An gane alama yana buɗe hannu sannan yanda yake juya khaddihi kai afwan, farin kumatinsa kai na dama, An gane wannan ba kukula ba ganin fuskarsa ake ba, kuma wannan ya nuna an kuna nan bayana zan yi sallama, ni ne liman, zan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum kaga ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga duk ba mu haɗa ido ba ko? Amma yanzu na assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya juya, sai na ba ya juya, an haɗa ido da shi. A'a, wannan ba daidai ba ne. An gane? Ba daidai ba ne, ya saba sunna. Na'am. Ya ce an ya sarihi, haka nan ya yi a hagu, wanda wannan sunna ne ba wajibi ba. Shi yasa muka ce da mutum zai ce assalamu alaikum sai tusa ta zo, sallarsa ta yi. Wa rahmatullahi wa barakatuh in ya ci gada ba ya kammala, ba na dole ba ne wallah. Amma ya ce assalamu alaikum bayan ya faɗa iya nan, ya faɗi na wajibin. An gane? Amma kama ya kammala, a'a. An gane? Ko suka tare assalamu alaikum, wala ba da sallah, ya ce ya maimaita sallah. Inda suka yi sun yi tare, a'a, yawwa, kana kaiwa sai ka abu to ba lafiya ita zo ba sai ka assalamu alaikum. Sai kai maza ka kammala kenan. Za a liman faɗa yake nema ne gobe. Na'am. Ya ce bala, ya ce bala, ya ce shi ma hatta yiwa bayadu khaddihi al'aisa, har sai an ga farin kumatinsa na hagu. Kaga su da yake farare ne, mun kuma baƙaƙe ne, har sai an ga baƙin kumatinka, eh, kyallon baƙin kumatinka. Na na
Mala ai ba duka ne baƙaƙe ba. Ai ba duka ma laki wankan tarwaɗa.
a
Wankan tarwaɗa ne ma laki.
a wannan sai dai zagin sadaka. Ya ce walau fi salatil jinaza, malace ko a sallar gawa haka ake. Sannan matsala ta gaba ya ce wa yarfa'u al-imamu sautahu bis salami, kaga khilafan lil malikiya, liman ya daga sautinsa da sallama, illa fi salatil jinaza, sai a sallar gawa a hankali ake so mutum a ba sallah wannan assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu, sai dai aga kana juyowa sai kowa ya sallama sa. In kana so ka tabbatar da haka, in Allah ya kai ka unguwar Yola a cikin gari, kai sallah kusa da liman, ga ka gashi ha idan ba abin da za ka ji nasa, ko ladan ne mai iya kunne kawai mai ji, ba mu san yadda ake ba, shi kadai ko ga ka gashi na sallah ba ɗaya ba biyu ba, ga na galima, amma ba abin da za ka ji ba haka karatun ba, sai daga da amin sai kai ba ka ɗauka amin kawai ka bi su, amma ba abin da za ka ji, ba abin da za ka ji. Shi ma ina ji sarauta yake nuna a sallah, Allah za ka nuna sarauta kowa. Na ya ce huwa ala wujuh, ya ce kuma ga yanda ake sallama kala kala ce. Ya ce al'awwal na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, a damansa sai assalamu alaikum wa rahmatullah.
An cire wa barakatu.
Shi malam bai sa wa barakatuh ba, amma Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi ya inganta wanda shi malam bai inganta ba. Shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ba
A babu ba wani.
ba wannan. Yace athani mithluhu duna qawli wa barakatuh. Nabiyun assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi malam bai inganta wancan ba. Na'am, bai inganta wancan ba, wa barakatuh wa barakatuh. Na'am, sai ɗaya ya inganta wa barakatuh nan wa rahmatullah. الثالث نوكو السلام عليكم ورحمة الله أدامة، السلام عليكم أهو.
Na'am.
Shi ba wa rahmatullah.
In mutum ya fara da assalamu alaikum a damar sai ce a kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
A wala biɗa wa a dama mutum ya ce assalamu alaikum, sai juya kuma assalamu alaikum wa rahmatullah. Wala biɗa a gani biɗa na arabe. Na huɗu, yusallimu taslimatan wahida, yana sallama guda ɗaya, tilka a wajihi yamilu bi ila yamini, saitin gabansa yana juyarwa zuwa manafa, yana ba assalamu alaikum. An gani ta tsakiyar yake fara ya dire aina a dama. Na ƙalilan ɗan kaɗa, assalamu alaikum, ba sai ya juya sosai ba. Na ɗin ɗaya zai ba ko ba assalamu alaikum. Amma yanzu abin mamaki na babbe wanda suke cewa 'yan malikiya ne, zai sallama ɗaya amma yana kammala ta ɗayan zai faɗa da ƙarfi assalamu alaikum, sai ta rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Amma wanda za ka ji assalamu alaikum halli ba iya nan assalamu alaikum, sai ce wa rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. An gane? To wannan yana buƙatar dalili, in an samu sai a kawo mana. Na su ɗaya ake assalamu alaikum kawai. Na mala ya ce akhil muslim, dan uwana musulmi, hada ma tayassara li min talkhis sifati salati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shine abin da ya takaita abin da zan iya kama na sifa ta sallah ta annabi sallallahu alaihi wasallam, muhawilan bidhalika an uqarribaha ilayk, na yi ƙoƙari na kusantan ma da ita kusa kusa ka gani. Yace hatta takuna wadihatan ladayk, hatta kasance a fili take a wajenka, mathilatun fi dhihnik, wanda za ta kasance me kana menene kana kawo ta ko kana ne kwatanto ta a zuciyarka, wa ka annama taraha bi ainik, kamar kana ganin ta da idanka, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a gabanka. Fa idza anta sallaita nahwa ma wasaftu laka, ya ce idan kai sallah kwatan kwata abin da na siffanta ma min salati sallallahu alaihi wasallam, irin sallah annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inni arju min Allah ta'ala ay yataqabbala mink. Yace ni ina kwaɗayin cewa Allah subhanahu wataala zai karɓa ma, li'annaka bidhalika, domin kai da wannan aikin takunu qad haqqaqta fi'lan qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam, ka aikata ka tabbatar da aikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Malati thumma alayka ba'da dhalika alla tansa al-ihtimam bi istihdar al-qalbi, sannan tare da haka ina ma wasiya kada ka manta da ka dinga bujirto da zuciyarka yayin sallah, mana ba kada ta dinga yawo, wal khushu' fiha, ka dinga khushu'i a cikin sallarka, fa innaha huwa al-ghaya, huwa al-ghayatu al-kubra, domin wannan shine babban buƙata, babban buri min wuqufil abdi bayna yaday Allah ta'ala fiha, wajen tsayuwar bawa a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin sallarsa, shine me ya bujurto da zuciyarsa ya kuma ya sanya khushu'i. Yace wa bi qadri ma tahaqqaqa fi nafsika min hadha alladhi wasaftu laka min al-khushu', da gwargwadon abin nan da na siffanta ma na khushu'i. Yace wal ihtida bi salati nabi sallallahu alaihi wasallam, da yin koyi da sallah ta annabi sallallahu alaihi wasallam, yakunu laka min ath-thamarati al-marjuwa, zaka samu lada wanda ake kwadayin samu, allati ashara ilaiha rabbuna tabaaraka wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara da faɗin sa, bi kauli da faɗin sa, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika sallah tana hani akan alfasha da munkari. Inda kana sallah za ta hana ka.
An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum cewa yana kaza yana kaza na saban Allah, yana yana, amma yana sallar dare. Yace in dai yana yin sallar dare nan za ta hana shi waɗannan ayyuka. Ina fata an gane. Saboda haka in dai kana sallah mai kyau za ta hana ka duk wani saban Allah. Wa khitaman, mala ya ce a rufewa kuma, as'alullah ta'ala, ina roƙon Allah mai girma ɗaukaka, ay ya taqabbala minna salatana, da ya karɓa mana sallanmu, wa sa'ir a'malina, da rago ayyukanmu, wa yadda khira lana thawaba ila yawmin nalqa, ya kuma mai kenan taskance mana ladan na sallar tamu zuwa yinin da za mu haɗu da shi, yau la yanfa'u malun wala banun, yinin da ‘ya'ya da dukiya ba sa amfanarwa, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka zuwa tauhidi. Wala ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, kuma muka ce alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Da wannan mun kammala wannan littafi mai albarka. Ina fata Allah ya tabbatar da mu akan daidai ya kuma sanya abin da muka ji mai amfani da shi. Assalamu alaikum.